أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باك يوم السلام عليكم ورحمة الله. To muna ta ƙara gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da ya kama wannan sahiyar ta Alhamis, sahiya mai albarka, 23 ga watan Zulka'ada na hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1443, 23 ga watan 6 2022, wanda ci gaba ne da ainihin kammala wannan ainihin daura mai ainihin zama guda uku. Yau shine zama na uku insha Allahu a kan ainihin hukuncin wanda ya samu kansa babu arwalla babu taimama, ko dai saboda rashin ruwan arwallar da kuma rashin ƙasar taimama, ko kuma rashin samun damar aiwatar da alwalar ko kuma taimamar. Daga nan masallacin Abu Zari Gifari radiyallahu anhu, ƙarƙashin Jama'atu Izalatul Bid'a Wa Iqamatus Sunna, Garki, tsakiyar birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Muna cikin shahi na 13 ƙarshe, za mu tashi sabi'an, magana malami ta bakwai. قال الشيخ الدكتور العلامة أبو مالك كمال بن سيد سالم حفظه الله ورعاه وزاده صحة وعافية في كتابه يشي أشكال صحيح فقه السنة وأدلته وتوضيح مذاهب الأئمة. قال سيتي فاقد الطهورين، wanda ya rasa ababen yin tsarki guda biyu, wato ruwa kenan da ƙasar taimama. Ya ce asahu ƙaulai ulama'i fi man faqada tahurain ay alma'a wasa'ida. Wannan me yasa aka ce kuskure ne alma'i wasa'idi? Sai ya zama kila kuskure ne kawai, alma'a wasa'ida ne. Alma'a wasa'ida.
ولم المنصوب.
Awo haka ne. Annahu yusalli ala halihi, ya ce mafi ingancin maganganu guda biyu ga wanda ya rasa ruwan arwala ko ya rasa ƙasar taimama, ko kuma zan ba zai iya su ba, ba zai iya arwala ba zai iya taimama ba, shine annahu yusalli ala halihi, yayi sallah akan halinsa fil waqti, a cikin lokaci, wala i'adata alaihi, Babu wato babu ramawa a gare shi.
نعم. نعم. الله أكبر. نعم.
Kawai qata'an, kawai magana ɗaya kawai.
شيء
Eh, kawai ya bar duk sauran maganganun ko ya bar yusalli wa yaqdi.
نعم. لا يصلي ولا يقضي.
Waye ke da yusalli wa yaqdi? Ibn al-Qasim.
نعم.
Ya bal yaqdi wa la yusalli. Waye ke da wannan abin nan? A Asbagu.
أسباب.
Asbagu. La yusalli wa la yaqdi. Waye? Ko ga kwata kwata ko? Yusalli wa la yaqdi. Waye?
Ashabu, kaga magana Ashabu ɗin ita ce magana al-Imam Ahmad bin Hanbal, Imamu ahli sunna wal jama'a. Shi ma abin da ya ce kenan, shi wannan babban malamin na zamanin mu. Don matsalar tuntuni akwai ta, amma dai yanzu an rinjaye da abin da yake suna akan matsala shine yusalli wala yaqdi, zai yi sallah kuma ba zai rama ba. Yawwa, to wannan shine wa huwa mazhabu Shafi'i al-qadim, shine mazhabu al-Imam Shafi'i ta farko, domin al-Imam Shafi'i yana da mazhaba biyu. Yawa, wani lokaci farko za yana da mazhaba ta farko da kuma mazhaba ta biyu. To can da abin da yake kenan, daga baya kuma sai dawo ce a'a, ya bi ainihin su, ya bi su, ya bi Ibn al-Qasim, yusalli wa yaqdi. Na'am. Wa Ahmad, da kuma Ahmad, wa ashabihi ma, da kuma mutanensu, wa Ibn Hazm, kuma ita ce mazhaba Ibn Hazm. Wa khatarahu Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya ma abin da ya zaba kenan, Shaykhul Islami. Wa hataju bi qawlihi ta'ala, sun kawo dalili da fadar Allah subhanahu wa ta'ala, fattaqullaha masada'atu, ku ji tsoron Allah gwargwaro abin da kuke iyawa. An gane ko? Yace wa qawluhu subhanahu la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah bai kallafa mare sai abin da ke iyawa. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallam, da fadar manzon Allah, idza amartukum bi amrin, idan na umarce ku da wani al'amari, fa atu minhum mastata'tum, yawa, ku zo ku aikata wannan al'amarin gwargwadon abin da kuke iyawa. Duk wannan littafai abin da Buhari ya da shi da Muslim. Qalu fa hadha qad fa'ala ma fi istida'atihi min as-sala, wannan ya aikata abin da yake iyawa na sallah. Bai samu ruwan arwala ba, ruwan arwala bai samu ƙasa taimama ba, ko kuma ga ruwan ga ƙasar taimama amma ba zai iya yi ba, to wannan sai ya sallashi haka, to shikenan ya aikata abin da yake iyawa. Don haka abin da ba zai iya ba ya faɗi. Wa saqada anhu ma lam yutiqhu min at-tadahhuri, yawa, abin da ba zai iya ba ya faɗi a gare shi. Fa huwa bidhalika mu'addin ma umira bih, to shi yanzu da wannan ya riga ya bayar da abin da aka umarce shi. Yawa, to don haka fala qada alaihi, babu ranko a gare shi. Wannan shine mafi ingancin fatawa. Qultu, sai ni ce, in ji malam, wala allahu an yata'ayyada hadha al-madhhabu, ta yi wannan mazhabi din ya sabu ƙarfafa bi hadisi Aisha radiyallahu anha, da hadisin Aisha ta ce ba asa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Usaid ibn al-Hudayr, Usaid dan Hudayr radiyallahu anhu, wa Usama ta da Usama ibn Zaid fi talabi qiladatin adallatha Aishatu. Kaga wannan shi ake kira iltifati ka'idar Larabci ko? Aisha ce ke magana, sai ta ce manzon Allah ya tura Usaid ibn Hudayr da Usamatu, an gane ai, yace ta ce Eh.
Nan ko kuskure ne? Wa ana sami'atun.
Haka shige, sami ato haka shige shine da tsallake ne.
A ta kai Usama ta kai.
Oh, to a kuskure ne, wannan kuskure ne. Wa ana sami'atun, sai da sa Usama to ko?
Eh, Usama.
A kai kuskure ne wannan. Yawa, kai ne dai, don haka muka aje lil muraqaba. Yawa.
Ba aka Rasulullah.
Yawa, ba asa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Usaid ibn al-Hudayr, wato annabi ya tura Usaid dan Hudayr, wa ana sami'atun, ina ji, fi talabi qiladatin adallatha Aishatu, a cikin neman abun wuyan da Aisha ta batar. Ita wace ta batar ɗin, amma sai ce Aisha ta batar. Na dama haka ake iltifati ne. Fa hadarati salatu, sai sallah ta halarta, ta lokacin sallah yayi. Fa sallu, suka yi sallah bai gairi wudu'in, ba arwala. Fa atawon nabiyya sallallahu alaihi wasallam, suka zo mazan Allah, fa zakaru zalika law, suka gaya mashi. Fa unzila ayatu tayammumi, aka saukar da ayat tayammuma. Akhrajahu Bukhari wa Muslim. An riga mun sha karanta ayi hadisin nan ko mun ka karanta shi baya yi. Wa shahidu, abun da an shaida a nan ko kuma ladili a nan, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam aqarrahum inda faqadil ma'i, ya tabbatar masa cewa suna iya yin sallah ba tare da alwala ba idan an rasa ruwa, tunda a wancan lokaci babu taimama din ma gaba ɗaya. Daga baya ne aka saukar da ayat taimama.
An gane ko? Yawa, ala salati bi ghairi wudu'in. Yace wa lam ya'murhum bil i'ada, bai umarce su da canzawa ba. Fa idza faqadu sa'ida kadhalika fal hukmu huwa huwa. Yace haka nan kuma idan da za su rasa kuma abin arwallat, abin taimama, to haka dai hukuncin rasa abin alwala, hukuncin dai shi din ne, shi din ne. An gane wannan? Yace wallahu a'lamu. Sai magana ta malami na takwas. Thaminan, qala shaykhul allamatul faqihul mutafanninu Muhammad ibn Salih ibn al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala fi kitabihi ash-sharh al-mumti' ala Zad al-Mustaqni', Allah ya ji kansa. Qala, ya ce fil matan, tun littafi da dama akwai matani akwai sharhi, sai ya ce a cikin matanin, ya'ani fi asali kitabi, ya ce aw hubisa fi misrin fatayammama, ko wanda aka ɗaure a wani gari sai ya taimama, aw adimal ma'a wat turaba salla, ko ya rasa ruwa da kuma ƙasar taimama sai ya salla, to walam yu'id, ba zai sake ba. Shi ma magana nawa? Magana ɗaya kawai. Hal fahimta ya jama'a? To wannan shine. Wa in hubisa fi misrin, idan aka ɗaure mutum a cikin wani gari, wala yajid ma'an, bai samu ruwa ba, wala turaban, bai samu ƙasa ba, salla ala hasabi halihi, yayi sallah akan halinsa. Shi musulmi duk inda ya samu kansa da addininsa yake shiga, kuma da addininsa yake fita. Ba ka yadda ka waye gari ka watsar da addini saboda wata matsala ko wani bala'i da ko wani a'a. Ko da yaƙi ake yi ko ana gudu sai an yi sallah, ko gudu ake sai an yi sallah. To abin da malam yake cewa kenan. Na'am, muna ina?
Wala i'adatu alayhi.
Wala i'adata alaihi, babu ramuwa, babu ramuwa ko gaba.
Wala yu'akhir.
Wala yu'akhira salatahu, ba dai jinkita sallarsa ba, hatta ya qadira ala ihda tahirataini, har sai ya samu ɗayan abun tsarki guda biyu, alma'i aw turabi, ruwa abin ƙasa ko kuma ainihin abin nan a turbaya. Ba zai jinkita ba, kawai zai yi sallar shi kuma ba zai rama ba. Wannan shine abin da ya tabbata. Qauluhu aw adimal ma'a wat turaba salla wa lam yu'id, yayi sallah ba zai sake ba. Kama law hufisa fi makanin la turaba fihi wala ma, kamar wanda aka ɗaure ga wani wuri babu turbaya babu ruwa, kamar wanda aka sa a cikin sel na 'yan sanda ko wani makamacin wannan. Wala ya tati'ul khuruja minhu, ba zai iya fita daga ciki ba. Wala yujlabu lahu ma'un wala turabun, kuma ba za a iya kawo mashi ruwa ko ƙasa ya taimama ba. Fa innahu yusalli ala hasabi halihi, zai yi sallah akan daidai halinsa, muhafazatan alal waqati, wato da ainihin kiyayewa akan lokaci, allazi huwa a'azamu shuruɗis sala, wannan shine mafi girman sharuɗan sallah. Wa dalilu ala zalika qawluhu ta'ala, ce dalili akan wannan shine faɗar Allah, fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah yadda kuke iyawa. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallam, idza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum, idan na umarce ku abu to ku zo da shi gwargwadon iko, gwargwadon ikon ku. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallam, ayyuma rajulin min ummati, duk wani mutum daga cikin al'ummata, adarakat salatu, yawa sallah ta ainihin riske shi, to falyusalli, kawai ya sallah ala halihi kenan ko, yawa ya sallah kawai. Bukhari ya fidda shi da kuma daga Jabir, da kuma Sahihu Muslim daga Jabir, da kuma faɗa annabi fa ayyuma rajulin adrakathu salah, can hadisin Buhari ne, nan kuma na Muslim, fa ayyuma rajulin adrakathu salatu, duk wani mutumin da sallah ta rizka, sallah haythu kana, yayi sallah duk yadda ya kasance, sallah haythu kana, duk yayi sallah duk yadda ya kasance. Yace li anna hadha amun, domin wannan hadisi gamammen hadisi ne, kuma shi kullum idan an samu nasi ami za a yi aiki da shi, sai da aka samu wani nasi da ya keɓance shi. To wannan ya game, don haka haka za a bashi.
Wa min huna, in ji al-Imam al-Uthaymin, Allah ji kansa, ya ce na akhudhu ahamiyatal muhafazati alal waqti. Anan muke riƙon mahimmancin kiyaye lokaci. Wa annal waqata, cewa shi lokaci, aula ma yakunu min shuruɗis sala, shine mafificin abin da yake kasancewa na sharuɗan sallah, bil muhafaza, a wajen kiyayewa. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wannan shine ƙarshen wannan gajeruwar muzakira. Idan muka lura, karatun da muka yi wannan safiya guda uku ya ba mu abubuwa kamar guda huɗu ko game da abin da ya shahi mutumin da ya rasa ruwan sallah, ya rasa ƙasar taimama, ko kuma ga ruwan sallar ga ƙasar taimama ɗin, ga ruwan arwala ko ga ƙasar taimama, amma bai iyawa, ba dama, an ɗaure shi, an gane yayi, ko yana sama itace, kura ta koro shi ya haye itace, ko wani zaki ya koro shi ya haye itace, ba zai iya saukowa ba saboda tsoron kada ya sauko a kama shi, ko kuma ya rufe wani gida irin ƙofar nan wadda bullet proof ce, ba ta fasuwa, ga 'yan fashi na ta zagaye gida, sun kasa budewa. An taɓa yin haka a nan Gwarin Fa, suka yi daddalwa, ƙarshe shi mai gidan ya koma cikin ɗan tsukin ɗaki haka, amma dai akwai 'yan kusuwa, suka tsatsage a cikin ɗakin da shi da iyalinsa gaba ɗaya. Allah dai ya sa 'yan fashin da baka yi ba su kunna ba gidan wuta ba, suka yi daddalwa da duk suke a duniya nan, suka gama har yadda ta jiye jijai kamar sun tafi. To irin wannan idan lokacin sallah ya kawai kuwa sai ce Allahu akbar ya fara sallah. Haka jirgin sama, idan mutum ya samu kansa a lokacin jirgin sama, jirgin sama akwai bayan zagayawa, amma dai bayan zagayawa din bai isa a yi ta alwala ba, amma yi mashi position din yin alwala ba, saboda kawai wurin zagayawa ne lalura ta dan adam. Kuma akwai adadin ruwan da ake zubawa wanda zai isa, wanda jirgin zai iya ɗauka litocin da za a azawa. Idan aka waye gari a ce mutane su zo su yi arwala, su kama ruwa kuma su yi arwala, to abin da zai faru shine ruwan za su ƙare. Tunda kamar na muku bayani, kamar yanzu taron da na masallacin namu, to su biyu lunki biyu, akwai jirgin da ke ɗaukar mutum 550 mutane. Kaga akwai tashi hankali, ya za a yi su iya yin arwallan? To kuma ga mutane iri-iri ne, akwai mutumin da bai da tsari akan sha'anin ruwa, to ruwan za su ta abin nan, sai ta abin ga har su kai su har liki a cikin jirgi, to ba ƙaramin matsala ba ce. To shi yasa ba sa yadda, ko dai dan karewar ruwan jirgin gaba ɗaya, ba za su bari a yi ta arwalla ba. To kaga yanzu gaba ɗaya babu ruwan arwalla kenan, kuma a cikin jirgi babu ƙasar taimama. To irin wannan sai mutum sai ya yi sallah. Haka abubuwa za ka isko dalilai da yawa da za su iya sa mutum ya yi sallah ba tare da arwala ba, ba tare da taimama ba. Haka rashin lahiya na ba zai iya taɓa ruwa ba, ko rashin lahiyar da ba zai iya ɗagawa ga ƙasa a can ya je ya taɓa ya taimama ba, kuma ba wanda zai kawo mashi. To duk irin wannan mutum zai yi niyya kawai ya yi arwala, abin da ya yi sallah. To ya za shi? Kawai sai ya yi iƙama a yadda yake. Idan zai iya tashi tsaye ya duka ya ɗago ya yi abubuwan sallar shi completely a cikin jirgin, akwai space kamar wanda suke zaunawa first class ko akwai hili a nan inda za ka ga mutum ya tashi ya yi sallar shi a cikin jirgi hankali kwanci. To sai ya tashi sai ya yi sallarsa da dukawa da ruku'u da komai kamar kana yi a cikin masallacin Abu Zar Gifari. Kun gane wannan? Idan kuma babu, kan kujeru ne, kuma tsakanin kujera da kujera, in babban jirgi ne, akwai titi guda biyu. Yawa, ga kujeru a tsakiya, nan ga wurin wucewa, nan ga wurin wucewa, can ma kujeru ne, can ma kujeru ne a bangon jirgi. In ƙaramin jirgi ne, layi biyu ne, ga ɗaya nan bakin wunduna, ga ɗaya nan bakin wannan wunduna, shi kuma nan tsakiya wurin wucewa. To idan an ma sauƙi, ba za ka takura wa mutane ba ko? Dan abin da an matsala shi da kanka takura wa mutane, kuna tare da waɗanda ba musulmai ba ko kuma waɗanda suke jahilai, su ce da Allah ka da wani ya zo ya hana mutane, ina son in wuce in je bayi, ya zo ya fara sallah, ya zo ya wa musulunci wata magana ko mara daɗi saboda jin haushin ka tare mashi hanya, ko wata mace ta so za ta je bayi. To kaga irin wannan duka sai mutum ya tsaya akan kujerar shi sai ya sallah. To ya zai yi sallah akan kujera? Ga ka'ida sallah akan kujera za ka yi abin da kake iyawa ne.
Duk wani abin da ka san za ka iya, to idan ba ka yi shi ba, ba ka da sallah. Na ayyukan sallah nake nuhi. Kaga dai shi karatu za ka iya ko? Kaga za ka yi karatun ka, in asirce ne ka yi asirce. Bari mu faro sallar. Kaga idan iqama ita za ka iya ko a tsane ko a zaune ko a tsaye ko? Bayan mutum ya yi iqama sai kaga zai iya ɗora hannunsa, zai iya ɗaga hannu ko? Allahu akbar. Idan har zai iya wa, in hannun suna ɗaure fa, kaga ba zai ɗaga ba. Abin da nake kawai ku fahimci abin da duk ka san za ka iya to ka yi. Saɓanin wanda suke sallah akan kujeru a cikin masallatai. Malam Abubakar, Sheikh Abubakar Mukhtar Yola ya yi wata faɗakarwa na gani ina yana faɗa na ce a lallai bawan Allah nan ya tunatar kuwa a cikin Sunna TV. Ya ce fa duk mutumin da yake sallah akan kujera, alhali abun da ga abubuwa da yawa zai iya bai yi ba, to san fa bai da sallah. Na ce lallai magana sa haka take. Abun da duk za ka iya a cikin sha'anin ayyukan sallah to ka yi, musamman in na farilla ne. In ba na farilla ba ne, kaga dama sunnoni da mustahabbai, kamar dai mustahabbai in ba ka yi ba kaga ba ka da matsala a wajen sallah ka ɓangaren bacin sallah, amma dai kuma ka rasa mai, an rasa babban lada. To sai mu faro sallah tun daga farko. Akwai iqama mutum zai iya ko? Idan harshen sana ciwo, ciwon baki a gare shi, yana fama ko an mashi aiki ga baki, kaga ba zai iya iqama ba sai dai mai to sai a zuciya. Sannan fuskanta alƙibla, idan zai iya juya fuskanci alƙibla, shi kujerar jirgi matse take, musamman da irin tamu ta yaku bayi, yadda ka gana ne a gaban nan sai ga kujera tana matse dam, to babu daɗi. Saboda haka ba za ka iya juyawa ba. In ma za ka iya ɗan juyawa ka gano ga inda alƙibla take, to sai ka juya. Idan babu, to shi kenan, fa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu. Ina fata duk inda kai kawai ka mai da hankali kawai bar wanka. Jirgin yayo Najeriya ne, duk huskokin ku gaba ɗaya sun yi wajen Najeriya ne, Makka tana bayan ku ko tana hannunku da dama ko tana ina, kawai ka barta. Duk inda jirgin ya mai da gaba ko duk inda motar ta mai da gaba ko duk inda dabba ta mai da gaba, kar ka yadda ka rudu da masu fatawar cewa wai ba za a yin sallah ba sai dai idan an sauka. Ka rabu da su kawai ka yi sallah ka. Inna salata kana ala mu'minina kitaban mawquta. Allah taimaka muna. To kaga sai mu fara da ainihin iqama, fuskanta alƙibla, kabbara harama. Fuskanta alƙibla ba za ka iya ba galiban, sai ka kabbara ba sai ka ɗaga hannu ka riƙe ƙirjinka kamar da yake a sunna. Kaga karatu sai ka yi idan akwai halin yin karatun ko idan ma shi sai ka yi karatun a zuciyarka. Misali idan akwai ciwon baki ko wani makamancin wannan, ko awon mutum aiki ga makogoro, ba zai iya magana ba, zai iya komai ba, sai a zuciyar shi. Yawwa, idan ya gama sai ya karanta sura ko da a zuciya ne, sai ya yi ruku'u. Idan akwai damar zai dan kishin kamar yadda nake a nan yanzu, to in zai ruku'u sai ya dan kishin gido haka, sai ya ce Allahu akbar, ya ruku'u. Idan ya gama azkar na ruku'u, kaga ya daina magana da kowa. Idan ya gama azkar na ruku'u sai ya dago ya dan kuma yadda yake, shikenan. Yanzu iya abin zai iya yi kenan ko? Idan ya gama azkar da dagowa daga ruku'u, sai ya tafi ya ɗan ƙara yin ƙasa ƙasa ko bisa ga ƙasa ƙasa ɗin da ya yi bisa ga dukawarsa ta ruku'i, sai ya ƙara da ɗan ƙara. Kaga yanzu sujuda ce yake yi, sai ya azkar na sujuda da kabbara da azkar na sujuda. In ya gama azkar na sujuda sai ya ɗago ya zauna. Yanzu zaunawa da ya yi zama ne na tsakanin sajadodi guda biyu ko? Sai ya addu'o'i na tsakanin sajadodi guda biyu, sai ya sa ya kuma ya ƙara dukawa sosai fiye da ta ruku'u, sai da kabbara da kuma azkaru na me na sujuda. In ya gama sai ya ɗago cewa ya miƙe tsaye, sai ya sake ɗora hannu a kan ƙirji. Yanzu ya nuna tsaye yake ko? Yawwa, da haka da zai iya yin tsaye akan kujera, zai iya yin tsayuwa tashi tsaye akan kujera, to ya kamata ya yi tsaye. Amma idan abin fihi mashaqqa, tunda jirgi wani lokaci in na sama ne yana taggal-taggal sosai, kuma za a ma lokaci-lokaci shi kaftin ɗin zai umarni cewa kowa ya sa bal, saboda aka kai ga wasu wurare masu wasu tsaunuka Wanda tsaunukan sun gurɓatar da yanayin iska. Haka idan ya kai a wajen teku, to akwai teku wani area da yanayin tun daga inda ruwan yake har inda jirgi yake ya gurɓatar da yanayin. Don haka jirgi ba zai tafi salon alon ba, zai fara wani gargada, wani kaza, wani kaza haka. Musamman kuma akwai inda zai je yanzu kwana ce jirgin zai yi, kwana ce zai yi. To kuma in zai kwana zai juya haka, sannan ya sake juyawa haka, sannan ya sake. To irin wannan juye-juyen da yake yi, za ka ga cewa su ma'aikatan jirgin sun ƙi mutum ya makwance bel, balantana ma ya miƙe. Da haka dai mutum zai bi nasihohin ma'aikatan jirgi ne kawai. An gane ko? Idan ya ɗago ya yi karatun Fatiha da sura, sai ya ruku'u, ya yi azakaru na ruku'u, ya ɗago daga ruku'u da azakaru da ɗagowar ruku'u, ya sake kabara, ya je sujuda, ya ƙara yin ƙasa ƙasa ko? Ya yi azakaru ɗin sujuda, ya ɗago, ya yi azakaru ɗin zaunawa tsakanin sujudi guda biyu, ya sake zuwa ya sujuda, duka a ƙaddarce ko? To ko da ma ba zai iya motsawa ba kwata-kwata, to ya yi haka a zuciyarsa, ko da kwance yake a cikin mota ambulance misali, an sassaka mashi oxygen, an saka mashi waye, in dai akwai hankali, an saka mashi irin abin da yake fitar da fitsari, an saka abin da ke fitar da bahaya, ba zai iya koyi ba, to yayi sallah abin shi.
Allahu akbar.
Duk yayi sallah kwata-kwata, kada ya kusa ya bari, hatta namiji hatta mace, sai dai idan mace tana cikin haila ne ko tana cikin jinin biki ne. Amma duk halin da mutum yake, kawai ya sallah abin shi. Yau sai mutum ya kudurta a zuciyar shi, gashi nan yanzu yayi ruku'u, gashi nan ya dago da ruku'u, gashi nan kaza kaza. Azzakar din zai iya yi yayi, wanda ba zai iya ba kuma yayi a zuciyarsa. Har fahimtum? Har ya kai ƙarshen sallarsa ya sallame. In ya sallame, ya azkaru na bayan sallame sallah, sannan ya ci gaba da abubuwan da yake yi na azkar da sauransu, da karatun Qur'ani da tilawa shi idan ya iya tilawa, ko da a zuciyarsa ne. Shi dai abin da ake so shine ana son mutum ya zama ya kiyaye lokutan sallah, saboda ita wannan duniya zaman da Allah ya kawo mu yi shine sallah da abin da ya shahe sallah na ibada. Shine ma'ana wa ma khalaqatu jinna wal insa illa liya'budun. Akwai wani abin da ya taɓa faruwa da mu wanda da wancan da ya faru da kuma wannan da ya faru a cikin Ramadan ɗin nan, ya sa na ga cewa kawai ba wata makawa, dole a yi wannan lacca. Mun je Ethiopia, mun je umra, ba a cikin Ramadan ba ne. Muka shiga ainihin jirgi. Kasan idan ka shiga jirgin Ethiopia wani lokaci wahala sai dai kawai ma ta yi hutu ita kanta. Wahala sai dai ta huta, ce ta huta ma tana hutu, ta rabu da kai, saboda ta wurin ya abu ya ɓaci, ya zama jinya. Muka yi awa kusan 24 ba bacci, ba bacci, muna tsakanin airport, wancan airport da wannan airport. To da ƙarshe dai dawowanmu ne abu ya faru. Muka taso Jidda da dare, za kusan ƙarfe 4 muka alfijir ya bullo muna cikin jirgi. Muka kawo Ethiopia. Ethiopia zai fara tsayawa tukuna kafin ya ɗauko mai dawo da mu Najeriya, kuma dole sai mun canza jirgi. Na ce jama'a, lokacin sallah yayi, mu yi sallah kafin mu sauka jirgi. Abokaina suka ce ina, kuma abun mamaki wallahi ɗaliban ilimi ne, suka ce su sai sun sauka, ai ba wurin arwala. Na ce a'a, na ce mu yi sallah. Suka ce ina, ni ka na yi sallah abina.
Allahu akbar. Sunna.
A hawa na yi sallah abina kawai. Malam, ina gaya muku, Allah ya jarabe muka sauka Ethiopia a rana ta ɓullo, kuma aka hana mu sauka jirgi.
Allahu akbar. Na shehu, na shehu.
Ina kallon su, ai ana sauka jirgi mutane suka ɓace mun, nan ne su nan rasa, wai sun guda sun je wajen neman wurin bayi su je su yi arwalla. Na ce to gagari. Yawwa, to mutanen dai irin dama kabilun ne na can, kabilun ne na can gabas. Ai ka gane su ko? Akwai wani ɗaya na kallo ba zan faɗe su ba. Ya ba zan faɗe su ba. Yawa, to wallahi ba abin da ya faru kenan, abin ya bani mamaki. To sai kuma wannan tafiya da muka yi umra, ita ma a lokacin da muke zuwa aikin haji, galiban cikin group ɗin aikin haji ake, akwai malamai su suke da saidara. Malamai suna da fawa, za sai su yi wa'azi su ce lokacin sallah ya yi sallah da sauransu. To amma da muka yi wannan tafiya, shi ma na samu dama, an ba dama na yi wa'azi a cikin jirgi. Nace kowa ya yi sallah, kuma ga mu kowa da azumi, nace kowa ya yi sallah. To aka samu wasu ka dinga suka ce ba su taɓa ji Duniya an mutum zai yi sallah ba arwala, babu arwala, ba su taɓa ji ba a duniya. Na ce to kun ji a yau. Yawa, abin da ya faru kenan, mutane ina ganin kusan kashi 90, mu muna mu cikin jirgin mu 200 da wani abu, amma kusan kashi 90 duka a yi sallah. Sai ya wasu ƙwarori da ba su gamsu ba suka sauka suka yi ta fafatakan neman ruwa a je a yi arwala. Wuri ya riga ya wuce. Yawa, to haka kuma abin da ya faru kenan a wajen dawowar mu, shi ma nafsa shi har muka sauka Abuja gari ya waye, sannan suka fara neman buga-buga za su samu su yi sallah. To wannan dai shi yasa nace kai bari dai mu dan tattauna akan wannan matsala domin da Allah za ta amfana da al'umma. Don haka maganganun dai saɓani ne a wajen malamai, kuma kowanne nashi dalili. To amma da ma idan aka ce malamai sun samu saɓani, to dole za a samu wanda ya hirin jayi a wajen dalili. Na farko saɓani shi Maliki shine gaba ɗaya wanda ya kowa tsayawa akan matsala, ya ce sam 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 ba za a yi sallar ba, kuma ta faɗi ba ta ba za a rama ba. Duk wanda ya rasa abin zai arwalla ko abin zai taimama, ko kuma ga abin arwala ga abin taimama babu yadda za shi ya yi ta, to ya bari. Kai kanka ka san wannan fatawar a zuciyarka ne ba za ta yi ba daɗi ba. Dan ƙarshen ta wannan sallah ita ce sallah ka ta ƙarshe a rayuwarka. Ƙarshen ka wannan sallah ita ce sallah ka ta ƙarshe a rayuwarka. Ko kwance kake a gida, ko ɗaure kake, ko ɗaure makamancin wannan, ita ce sallar ƙarshe a rayuwarka. Da dukkan munan gaba ɗaya kowa da sallar shi ta ƙarshe, da gare ta ba zai sake wata ba sai lahira. To sai lokacin ta zo ya wuce da fatawar Maliki ka ce shikenan ka bari. Ai wallahi sai mu ce Allah gata malam, kai baka wannan bata faru gare ka ba, kana Madina, limamin Madina ne kai. Allah ya samu haɗu aljanna, mu dai za mu yi sallah.
Insha Allah.
Ko ba haka ba? Allah ya samu haɗu abin aljanna he, Allah ya samu haɗu aljanna, mu kan sallah za mu yi.
Insha Allah.
Fatawa ta biyu shine fatawa Asbagu.
Na'am.
Kwata kwata ba zai yi sallah ba sai da ya sauka ya samu ruwa.
Salama.
Eh?
Na'am.
Shine ma'ana la yusalli wa yaqdi. Shine fatawa Asbagu. Sai fatawa Dan Qasim, yayi sallah amma ya rama. Kaga an fara sassautuwa ko? An fara sassautuwa ai. Yayi sallah ya rama.
Na'am.
To sai fatawa Ashhabu.
Yawa.
Shine yayi sallah babu ramuwa. Yayi ada'i kawai, shine wal ada'u li ashaba.
Na'am.
To wannan ita ce kuma wannan ta Ashhabu din ta fi ta can Malikin, ta yi ta Asbagu, ta yi ta Ibn al-Qasim. Saboda ita ce ainihin manya-manyan giggan malaman suna aqiha.
Na'am.
Su al-Imam Ahmad bin Hanbalin, su Ibn Taymiyyah da sauransu har zuwa su Usaimin, su Bin Baz, duk abin da ake akai kenan. To kuma ta yi sauƙaƙa ma musulmi. Na farko idan ka yi ta ba sai an kallafa maka cewa ka sake ba.
Na'am.
To akwai nau'i na ka sauke nauyi, ka san yanzu ko da mutuwa ta zo ka da yi sallah.
Gaskiya.
Sannan kuma ba a kallafa maka idan ka sauka ba kuma ka yi jidalin cewa za ka yi sake wata, an sauƙa maka.
Na'am.
Ina fata an gane ko? To wannan dai shine insha Allah ta'ala.
Masu zuwa irin Lagos suna shiga luxurious bus.
Yawa, luxurious ai shine hafilat cikin abin da na rubuta su. Kaga luxurious ina akwai wadda idan ta tashi daga nan Abuja ba za ta tsaya ba sai Lagos. Akwai wadda take tsayawa wuri shan mai. To a lokacin da aka tsaya shan mai na kace ka je kai ta faman neman ruwa, ka ce kai alwala, ka je ka shiga ka yi sallah. Abu ne mai sauƙi ka samu matsala da direbobin ai ta zage-zage, ai ta maganganu har a kai a zage addini.
Gaskiya.
Kun gane? Tun daga sauƙi kawai sai ka yi sallar ka kawai abunka a cikin mota. Abubuwa suna nan da yawa na dalilai da za su shi dai ka'ida ce duk lokacin da ka rasa ruwa ko ka rasa abin taimama. Hal fahimtum? To shi kenan yanzu kawai, ko kuma kan rasa yadda za ka yi aiwatar da su, ba za ka yi arwallar ba ko ba za ka yi taimama ba saboda su dalilai, ko na rashin lahiya ko kuma matsala na an ɗaura hannayen. To duk wa'annan gaba ɗaya sai ka yi ainihin sallarka babu ramuwa. Wannan shine da lokacin sallah ya kawai kai sallah babu ramuwa. Magana fuskanta da kibla kuma duk yadda ya sawwaka. Muna fata Allah taimaka muna. To yanzu ina ga sai tambayoyi mu karasa lokacin mu ko? Na'am. Da akwai tambaya? Ta fata Sheikh.
Wasu suka ce idan a cikin mota ne mutum zai yi taimama da ƙasar da takalman mutane biyu cikin mota.
Da me?
Ƙasa.
Ƙasar da
A nan cikin mota akwai 'yan ƙasa ƙasar da mutane suke shigowa ciki.
Ka ce wai za ka yi taimama da ƙasar da mutane suka kawo cikin takalman su cikin mota.
Eh, in an tabbatar da tsarkinta ba? Idan an tabbatar da tsarkinta. Ai akwai wanda ya ce menene za ka kakkaɓa zaninka, ƙura-ƙurar zaninka ka kakkaɓa pip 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 pip, sai ka wani ɗan abin da ya zuba sai ka taimaka da shi. Akwai wanda ya ce kawai ka ƙaddata ma yanzu nan ƙasa ce kawai, sai ka ce bismillah, sai ka taimama a kan sarari.
Na'am.
Amma kana ƙaddata cewa ƙasa na can ƙila tsakanin jirgin sama ne tsakaninka da ƙasa mita 35,000, amma sai ka haka kawai ka ƙaddata kawai ka yi ima'i ƙasa cewa taimama ce za ka yi.
Na'am.
Mata ya sara kuma ba za a yi taimama da abin da yake daga cikin maganganun su wabinan malamai. Idan ku karanta ɓangarorukan za ga cewa mutum idan ya samu kansa wuri mai najasa, ba yadda za a iya ya samar da ƙasa mai tsarki daga wannan ƙasa mai najasa, to kawai shi ma ya shiga cikin wannan.
Na'am. Akan Allah fa mai ahalari ke da sa ahalari.
Eh.
Ahalari namu haka ya ce.
Haka ya ce ko?
Samu abin nan ba kawai sallah haka.
Kawai shi kenan. To kaga shi kenan tun Har tsirara ya ce, kaga duk sharuɗan sallah ne ai kamar da suka fara.
Tsirara ya ce ayi sallah tsirara. Na'am.
Wa alaikum tafaddal malam shek. Malam Nura, ka dinga malura da mutane waye ya riga dagawa, ka dinga kakkalla ko ina muraqib na malam tafaddal. Wa alaikum salam kato.
Malam, na yi tafiya ne a cikin mota kafin sallah azhar irin ƙarfe 11, sai aka samu matsala hanya biyu da sauransu, ko kuma a tsayawa a ƙarfe 5 sai na yamma.
To ka gani.
A wannan lokacin na yi sallar ni kaina da lokacin da Ja'far ya ba da wannan fatawar shekara 7 ko 8 kenan da na ji karatu. Sai na yi sallah na. To amma duk da haka bayan na sauka gida sai na ji ban samu nutsuwa ba. Saboda ba ni da tsarki, ba ni da alwala ba.
Komi. Haka.
Sai na sake na samu ruwa na sake sallah. To ya wannan ne?
To kaga ka bi fatawa kenan. Kai yanzu ka zama dan Kasim. Yanzu mun gano akwai Ibn al-Qasim a ainihin Abu Zalli Gifari, ko ba gaba?
Yusalli wa
To yusalli wa yaqdi. To amma ka je yanzu dai yanzu ba matsala. Na'am.
Yawa, sai tambaya ta biyu.
Na'am.
Lokacin da mahaifinmu yana cikin jiya cikin azumin da ya wuce. So sai ya samu hali guda biyu zuwa uku. Na farko, yana sallar shi a gadon asibiti lokacin baya lafiya sosai. Bai lafiya amma ciwon bai tsanani ba. So yana cikin yin haka sai kuma ciwon ya tsanani har ya kasance bai ma iya yin karatun sallar, yana wani lokacin ya ruɗe haka, wani lokacin kuma sai ya farfaɗo. To da ya farfaɗo ɗin kuma ya koma lafiya lau, sai ya ci gaba da yin sallar shi, amma bai iya ɗaga ko da hannunsa saboda ya kai shekara 100 da wajen 20 haka. So da ya kasance yana haka, sai mun lokacin sallah ya sai mu ce yayi sallar shi.
Allahu akbar.
In lokacin sallah ya mu ce yayi sallar, ba zai alwala ba saboda ga roban abubuwa da sun yawa.
Abubuwa da
So in yayi sallar a haka yana iya karatun sallah, ya yi ruku'u da bakin shi, ya haifar ruku'u, ya yi sujada da sauransu. To sai ya kasance kuma bayan lokacin da ya gab da zai rasu, sai ya riƙa cewa wata rana ya dinga yin sallah, yana ta sallah. Muka ce ya aka ne? Ya ce ai ya rama sallolin shi can da ya baro bai samu lokacin da zai yi su ba.
Bawan Allah.
To ya wannan shi ma?
Ya yi daidai. Allah ya karɓa mashi. Allah ya karɓa mashi. Na malam. Eh?
Sel wanda ke aka sa a sel.
Na'am. Eh. An ruhe mutum a wata ƙasar da mutum bai jin yarensa, ba su jin yaren shi, sai dai magana kurame. Kwana 3, eh. Daga shiga an cire mashi kaya gaba ɗai. Wai mi?
Ya kai gwiwa ba ƙaramin gaji.
Eh, ba damuwa, na muna jin ka.
Kuma sai ɗin babu kana shiga ma zirni ne ko ina a cikin.
Eh, haka ba tsafta.
Kuma bai fahimci ina ne gabas ina ne.
Duk dai abubuwa sun cicika.
Shi ma dai ya ta sallar shi haka, ya ta sallar shi a tsawon kwana 3.
Eh.
Yaya batun sallolin nashi?
Mutum ne ya shiga aka ruhe shi a sel, ku dinga tuna ma ina maimaita tambayar. Mutum ne ya shiga a sel aka ruhe shi tsawon kwana 3, bai jin yaren mutanen garin, mutanen garin ba su jin yaren shi. Kuma da ya shiga an tutuɓe mashi kaya an mashi daga shi sai gajeren wando, kaga babu sutura kenan. Sannan kuma sel ɗin babu, duk ƙazamta ce. Sannan kuma bai san inda ina ne alƙibla take ba. Shikenan kawai yusalli wala yaqdi.
Allahu akbar. Na'am.
Sai ya sallah kawai abin shi ba zai rama ba.
Na'am.
Eh. Ai ku lura da ka'idar da aka ambata ita ce za ka kiyaye wa.
Na'am.
Abin da ka rasa sai ka rabu da shi, sai ka yi da abin da ya sawaka. Eh, na'am, tabadal.
Kalla ni irin haka ya taɓa faruwa da ni.
Eh?
Irin haka ya taɓa faruwa da ni.
Abu haka ya taɓa faruwa da kai?
Na kama daga nan mun tafi Lagos.
Kun je Lagos?
Eh, wajen dawowa Luxurious Bus.
Luxurious, na'am, wajen dawowa.
Sai aka tsaya za a sauke wani.
Aka tsaya za a sauke wani.
Eh, lokacin kuma lokacin sallah ya yi.
Na'am, lokacin sallah yi.
Sai ba zan samu damar yin alwala ba a wannan lokaci.
Ba a samu arwala ba.
Shine sai na ɗebo ƙasa. Zan zo wani sai gida in yi taimama.
Eh.
Shikenan sai direban sai ya ce sam ba zan shiga da ƙasa ba.
Ba za ka shiga da ƙasa ba. Haka direban ya hana, ya ebo ƙasa zai zo ya shiga, direban shi a'a, ba zai shiga mata da ƙasa a mota ba. Na'am.
Shikenan sai na zubar da ƙasar.
Ka zuba da ƙasar.
Eh, sai na ce to shikenan ba damuwa sai
Sai ya shiga haka nan kawai, to ka yi sallar?
Da gaskiya a lokacin ban yi sallah ba don an kusa zuwa ga sai aka samu wani wuri yadda za a sauke wani.
Bai yi sallah ba a lokacin sai aka wuce kenan.
Mun tsaya za mu sha mai ne sai aka abin nan sai na huta na sai muka sallah.
Sai aka samu wurin shan mai. Nan ka yi sallah. To irin wannan idan ka je, in haka samu ka sauka kawai sai ka taimama abinka a ƙasa. Sai ka shigo kamar wanda ya yi arwala a ƙasa sai shigo mota. An gane ko? In da ka ce ka ɗebo ƙasa, to ka yi taimaman kawai sai ka shigo waƙa. Na'am, har fahimta? Na'am.
Mutum ne yake sallah a cikin Mutumin da yake sallah a cikin mota
Na'am? Mutum yake sallah a cikin gida ko cikin mota?
baya da buƙatar ya hana wani wucewa haka.
Ba mi?
Ya hana wani wucewa.
Yawa, a'a, ai akan kujerar ka zaka shi yasa mun sharhi akan cewa dan gurin wucewa in za a baka dama ka yi, in za ka matsar da mutane don Allah kada ka gwada, ka tsaya kan kujerarka. Duk mutum da yana cikin mota zai yi sallah, ya yi sallah yadda yake, kada ya tsaya ya ce zai sallah a wurin da jama'a za su wuce, don kar a samu hayaniya da fitintinu, musamman zaman da muke a ƙasar nan an riga an rena musulmai, ba su da kima, ba su da daraja gaba ɗaya.
Sosai.
Allah ya kiyaye. Na amana.
Yawa ga magana kai da?
Na shehi sai dai ba da fatawa shi ai ƙarin tambaya.
Allahu Akbar.
Na'am.
Akaramakallah, wato ina son a yi ƙarin bayani akan malaman da suke cewa idan mutum yana wani wuri inda madda ɗin abu kamar gini, misali kamar ginin da aka yi shi da shi ko kuma kamar mutum yana kan dutse, sai asalin dutsen ya taɓo ita ƙasa ko kuma madda da aka yi abin da yake kusa da shi daga ƙasa ne, to zai iya taɓa wannan abun ya yi ya yi taimama.
Na'am. Eh, na ji. Eh. Arwallah. Ya taimaka haka.
Me?
Abin da yake cewa kamar misali idan mutum na cikin wani ɗaki wanda shi ginin laka ne, ko kuma ginin laka ne an yi cikin da sumulti, amma akwai inda ya rage nan laka ce, bulo ne na ƙasa ko ƙungu na ƙasa, ko an yi filista da ƙasa, an shafe an yaɓe shi da ƙasa, to mutum zai iya amfani da shi abin ga ya taimama. To ai kaga yanzu ya samu turabu kenan, yanzu ya samu abin taimama, sai ya dahe bango sai ya taimama.
Na'am. Na'am.
Haka dutse kana ma iya ɗauko shi ƙasan ka zo ka aji a ɗakinka akan faifai ko akan wani tire wanda za ka dinga yin taimama idan lalura ta kama. Ko kuma dutse, wannan in dai dutse lami lahiya, ba irin dutse irin na turawa ba wanda gayyarar sana'atul adami, yawa an wanda aka dafa an samu shi chemical an da shi sabon dutse kamar irin tayil ɗin nan. Kaga tiles ai dutse ne, akwai tile na dutse amma kuma an gaggayyara shi. To irin wannan bai zama wajahul ardi ba. Abin da ake so shine sai wanda yake wajahul ardi, tsantsan natural ƙasa ne ko dutse, to wannan shine ake yin tayammuma da shi. Na'am. To shek da ka kare sai malam sai kuma kai na tafaddal.
Wace to ya ake taimama ɗin a sunnance?
Yami?
Ake taimama a sunnance.
Taimama?
A sunnance.
Taimama dama ita ce ka yi bismillah, ka shirya hannayenka haka sai ka yi bismillah, sai ka bugi ƙasa. Ba wai da kaji ana faɗin ka bugi ƙasa ba, a taɓa ƙasa ne, ba fub za a yi ba, sai ka taɓi ƙasa. Idan ka bugi ƙasa darba, ka san da yake malamai darba suke ciya duka, to ba duka ba ce, taɓin ƙasa ne kawai.
No.
Idan ka taɓa To abinda ya zo da hanyoyi guda biyu, sai ka hure, ka sa iska ka hure, ka hure wannan garin ƙasa, domin kada ka yi wa ƙasa, kada ka yi huskar ka hoda, kamar da mata suke shafa hoda, kai baka shafa hoda ta garin ƙasa, ba a yi haka nan. Yawa, ko kuma ka kakkaɓa hannayen naka haka. To banda kakkaɓa hannun naka, in ma wani ta, kamar yanzu mu da muke da zuwa irin nan Abuja, ka gana Abuja akwai zuwa haka, idan ka yi ƙasa kai wajen Legas da sauransu akwai zuwa. To idan dai ka taba ƙasa, ƙasa ce, to kawai kakkaɓewa za ka yi kawai da hannunka haka, saboda ainihin akwai zuwa. Za ka ga cewa ta, amma yanzu idan mutum da yake irin arewa haka can, to akwai in lokacin sanyi ne, to gaba ɗaya mutum a bushe yake kam, da haka kaga mutum yake faso hannun sai fafashe, saboda bushe yake can, babu yanayin zuwa. To idan kana ka shafa mai ko kana ko lokacin zuwa ne, ko da ma kai na cire jikinka mai zuwa ne, to idan ka abin da ake so shine ka shafe ƙasar, ya zama dai ba ƙasa wace za ka wadda idan ka gama abin in ka taɓa za a gani, za ka gani ko kuma jama'a za su gani. To idan kai wannan bugun ƙasa, sai ka shafi hannunka ta kunta da bismillah da niyyar cewa abun nan, kamar yadda kaza ana shafar, ana wanke, idan mutum ya taɓa wani abu zai wanke hannunsa haka, haka mutum zai shafi hannayensa, ya shafi na dama, ya kuma shafi na hagu, ya tsatsafe dukkan 'yan yatsunsa gaba ɗaya. An gane? Yawa, farko abin zai fara shafa fuskar shi ko? Idan ya taba sai ya fara shafa fuska, bakin iya inda gashi yake na al'ada har ya zagaye haka, ba kunne zuwa kunne, ba zai ainihin shahe kansa ba, sai ya shafa kawai fuskar shi, sannan sai ya shafi hannuwa da bugu ɗaya na ƙasa, ba zai shafi damtse ba, ba zai shafa ba. Kuma wannan bugun ɗaya shine ya isa. At-tayammumu darbatun wahida. Idan ka buga haka, ka ɗan kakkaɓe, sai ka shafi fuska, sai ka shafi kuma wuyan hannu. An gane ko? Fuska kuma daga kunne zuwa kunne, daga ainihin asalin matsalar gashin kai na asali zuwa ƙarshen haɓa, haka duk za ka shahiwa gaba ɗaya, ka tattaɓa, kada ka bar lam'a. Kana gamawa sai ka ci gaba da shafa hannu. Ba za ka sake bugu na biyu ba don shafa zira'i ba, amma shafa zira'i idan bai tabbata daga manzon Allah ba, maganganun malamai ne. Na'am. To ga shugaba nan, sai malam, bari mu ga lokaci nan, tafaddal. Na'am.
Ce misali mutum na tafiya ne yana ƙaramin mota. Sai kuma Allah ya haɗa tafiyarsa da arna mata haka suna tare da shi, kuma sai ga lokacin sallah ya mutum zai yi sallah?
Wai ciyaman yake cewa idan tafiya ta kama mutum cikin ƙaramin mota, ko da ma babban mota ce, ko da jirgin sama ne, ga kujerar shiga ta mata duk sun matse, ga lokacin sallah ya to ya za ya yi sallah? Haka nan zai yi sallar shi. Ina ruwanka da mace tana kusa da kai? Da ita da akuya mai ababancin su?
Allahu akbar.
Ai da ita da ko da ka zana jikinku ya jingina da juna, to kamar jikinka ya jingina ne ga wani sa.
Kawai.
Kawai, ai kawai kamar sa ne kawai. Ko da musulma ce, ba ruwanka da ita, kawai sai kai sallah ka. Jazakallahu khairan da wannan abun nan. Na Sheikh, bismillah, tafaddal. Wa alaikum zakatu. Na'am.
Sallah a jirgin ƙasa. Farko za ka ga akwai space da ake cewa jirgin ƙasa yadda ake sallah. Sai na zo na samu an fara sallah, sallah gaba ɗaya. So an kai liman da raka'a biyu. Bayan liman ya sallame, to sai ya zamana mutane sun zo suna wucewa ta wannan space a gabana. To ya cikin sallah ta yi?
Mutum ne a jirgin ƙasa akwai wurin da aka ware don yin sallah. Da aka zo aka fara sallah, shi ya zama mu masabuki ne wanda aka riga fara sallah. Da aka sallama sallah, sai jama'a suka fara gittawa a wajen cikon sallah. Ya sallah shi yake? Za sallah ka lafiya lau take. Yawwa, in kana iya hana su, kana su. In ba zai yi ba, wuri ne nan ɗaya ne wurin gittawa, ba za ka hana mutane gittawa ba. Ai kamar mutum ne ya je masallacin Madina, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ya je Baitullahi Harami, ya ce ba za a biyo gaban shi ba a wajen sallah. Ina har mace ma sai ta bi ta gaba ka kawo ta wuce, har mace sai ta gita ta gaban ka, musamman ka ce za ka yi nafila a daidai multazam na kamar tsakanin ƙofar Ka'aba da Alhajjul Aswad, wannan wurin nan multazam. Ai dan irin mutanen nan na Indonesia don suke tattaruwa su kana sallah mace za su zo ta zana gaban ka, ita ma sallah za ta yi. To don haka murur ɗin nan ba zai karya sallah ba, musamman lalura ce ai. Na'am, akwai wannan ko? Tafaddal. Wa alaikum salam. Amin ya rabbal alamin.
Ya ce malam,
Zan iya tambaya amma ba ta shafi karatu da aka yi.
To ɗan hankuri da Allah, sai mu baka ƙarshe wanda ta shahi karatu. To bismillah malam. Wa alaikum salam. Yanayin tafiya. Haɗa sallah. In mutum zai tsaya za a ci abinci kace me? O 12 na rana, eh. Eh. Ko 6 ko ma sai magariba. Babu, ba a haɗa sallah biyu, magariba da isha'i ko azhar da la'asar, sai lokacin ɗayan yayi. In lokacin ɗaya bai yi ba, kawai ka yi ta halin da ka samu kanka a cikin tafiya. Malam, irin ta ce ta badal. Eh. Eh eh. Kwarai kuwa, a ƙwarai, ka yi jam'i kuma ka yi ƙasaru. Idan azahar ce ka riga ka hau, sai ka yi azahar ɗinka, ka yi la'asar ɗinka kuma ƙasaru. Idan na sallolin dare ne, ka yi magariba, ka yi isha'i, sai isha'i ka yi mata ƙasaru. Duk ka haɗe jam'an wa ƙasaran. Na'am. Eh, kuna da yawa za ku iya yin jam'i idan duk wayayu ne, duk kun fahimci sunan manzon Allah. Sai mutum ɗaya sai ce Allahu akbar, kuwa sai ce Allahu akbar bi shi. Allahu akbar, kowa sai ya duka Allahu haka. Ana iya jam'i ƙwarai da gaske. Na'am. Wa alaikum salam. Eh eh. Aka shafa fuska, aka shafa wuyan hannu, shikenan ya wadatar. Kamar aka ce bismillah, bismillah, sai ka kudata amina ta yawa ce za ka yi bismillah Allah da kai haka, sai ka da sai ka shashafa, ka shashafa, ka shashafa, ka shashafa, sai ka da sai ka shafa, shikenan ya wadatar. Malam, daga kare ka sai nan. Na'am, da lokacin mu yayi. Wa alaikum salam. Amin ya rabbal alamin.
Malam, kamar game da in za a yi jami'a a mota, sai zama cewa ga mace ga namiji.
Eh. Ga mace ga namiji.
Jami'in zai zama shi.
Ka san yanzu ba sahu ba ne, ba sahu ba ne. Hal fahimta? Ko da mata suna gaban ka, ba ruwanka. Saboda irin tsarin mota muna Abuja ko kuma wasu ƙasashe na ba musulmai ba, ana cakudawa, ga mace gabanka, ga mace gefenka, ga ka tsakiya. Amma in sun samu ne, in akwai da za ka iya yi, to kai ƙoƙari ya zama a sa ku daban, maza su zauna daban, mata su zauna daban, in kuna da jaronta kuma hakan zai yiwu. Idan ba zai yiwu ba, ka bar motar mana ka sake wata, dan akwai motoci da yawa da mutum zai iya shiga ce kawai ya fasa, sai ya jira wata wanda za ta bi dokar shi. In abu kuma ya kiya, mota tana da wuya, kawai sai ka yi yadda ya sawaka. Ita dai lalura, a daruratu tubihul mahdhurat. To malam To sufi, bari mu gani, yana sauran lokaci sufin sunan nan.
Ga sufin sunna, ga sufin.
To ai malam, kun an makara.
Awa guda ne mana, da saura minti 7.
Eh, a'a, ai mun da 55 muke tsayawa. To bismillah sufi, mu ji. Alaikum salam. To dan bari to.
Akan sallah ne.
To bismillah.
Mutum ne yana da janaba. Sai ya yi sallah azhar. Ya manta da wankan janaba, sai ya je alwala.
Haka.
Sai ya sallah azhar.
Mutum ya je sallar azhar da janaba, ya manta bai yi wanka ba.
Sai ya alwala.
Ya yi alwala.
Ya manta, bai tashi tana ba sai a tsara sallar asar, ana cikin sallar asar sai dai tana bai wanka ba.
Bai tuna ba sai da aka fara sallar asar, sai shi ɗaya ce kai kai kai, sai ka ce eh, ai sallar azo da kai da janaba kai yi ta, yanzu ma kana cikin janaba, ko ba haka ba? Sai ka yanke kawai ka je ka yi wankan ka, sannan ka sake azhar, sannan ka yi la'asar.
Sai mutum ya sallar asar.
A sai yayi ƙwarai. Malam, bismillah. Wa alaikum salatu.
Malam, jiya ne a kasuwan ina tsaye, ina wajen kasuwanci na. Sai ga wani ya zo sayayya wurina. Kuma irin ɗan bid'an nan ne. Sai wani ɗaya ya zo tsakaninsu. Sai suka haɗu suna a ya sayyadi, ya sayyadi. Shi kenan sai yake cewa, ah, ka yi tafiya ne? Sai yake ce ma na yi tafiya. Sai yake ce ma ai ka san ma na zo na yi aure.
Wato ya tsaya yana cewa ya sayyadi, ya sayyadi, sun zo wajen sayan kayanka, ya sayyadi, ya sayyadi. Shi kuma ɗaya sai ce ka yi tafiya ne?
Yana cewa Allah ƙara soyayya.
Sai ce Allah ya ƙara soyayya.
Manzon Allah ce.
Eh?
Na ɗauka yana magana soyayyar manzon Allah.
Ya ce ka yi tafiya ne? Ya ce eh. Ya ce Allah ya ƙara soyayya, Allah ya ƙara soyayya. Kai ka yi tsammanin soyayyar manzon Allah ake nufi. Eh.
Kawai shi kenan sai ce ai ya je gida ma ya ƙara aure.
Ya je gida ma ya ƙara aure.
Ka gani kuma ce Allah ya masa.
Haka.
To amma kuma da ya tashi sai yake cewa ai shehi ya kawo ɗauki.
Ai shehi ya kawo ɗauki.
Kaga ya tura magana Allah subhanahu.
Eh, ya tura magana Allah. To ina ruwan su? Ai hatsari ne a ce mutum ya zo ya ce ya Allah ya ƙara soyayya, yana nufin Allah ya ƙara soyayya tsakanin shi da shehi. To ko da cewa ya Allah ya ƙara soyayya tsakanin shi da annabi ba da Allah ba, ya bar Allah, ya kafarta. Kasu dai iyakar wanda ya kamata mu so ko imani ba ya cika da hadisin annabi Muhammadu, sai mun so manzon Allah fiye da yadda muke son kanmu da duniya baki ɗaya. To amma idan yadda muke son annabi ya fiye da muke son Allah, to har yanzu musulunci ya tafi, ba musulunci, mu kuma muna bauta ma annabi kenan.
Ni magana ta nauyi.
Eh, an to ya za ka yi haka, za ka yi ta ƙyale su, ba abin za ka ciya. In akwai halin nasiha sai ka yi, in babu kawai sai ka zama cikin al'afar imani. Mara aminkum makaran falyughayyir bi yadihi, falyusalli fa bi lisanihi, fa in lam fa bi qalbihi, wa zalika al'afar iman. Yana da kyau a cigaba da karantar mutane ita soyayya ibada ce. A soyayya ibada ce wanda zaka so ba wanda zaka so irin wannan soyayya shine Allah rabbul alamina, sannan manzon Allah, sannan sauran al'umman musulmi ka so saboda Allah. Ka gane? Haka ake. Duk wani mutum a duniya gaba ɗaya ba za ka haɗa soyayya shi da irin soyayya da za ka wa manzon Allah ba. Duk wani halitta gaba ɗaya, ciki har da duk annabawa gaba ɗaya, ba za ka so su bai da kake son Allah subhanahu wataala. To da haka soyayya ta farko Allah, sannan a yi ƙasa a rage sosai zuwa annabi Muhammadu, sannan a rage sosai zuwa sauran waliyai da sauran salihan bayi, kamar yadda munan duk muna son junanmu. An gane ko? To bari mu gani, ina ga tambaya karata da sauri da Allah.
Wanda ya aiko da tambaya ta karɓe shi.
Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Malam, barka da ƙoƙari, Allah ya saka maka da alkhairi. Mutum ne yana cikin sallah.
Mutum ne yana cikin sallah da.
Sai ga wani ya kifa ma wani yaro mari, wani yaro ya kifa ma wani yaro mari.
Na'am, ya ga wani yaro ya mari wani yaro.
Shi ma ya datsa sallah ya je shi ma ya kifa ma wani mari.
Yadda ya sallah ya je kifa wancan mari.
Sai ya dawo ya ci gaba da sallah.
Ya dawo ya dora?
Ya dawo ya daura.
A.
Bai yanke sallah ba, kawai da yana cikin sallah ne sai.
Oh, yana cikin sallah kawai ya je ya yi mari ya dawo.
Daga malam Bakaro ne daga.
A ina gaba Kano ne.
Kifawa.
Eh, ai kaji kifawa, ai ga alama bakane ne. A to hakika idan aikin ya yi yawa, duk aikin da ya yi yawa to yana bata sallah. Idan lokacin da ya tafi ya bai canza komai ba, bai canza ba, yani bai canza position ba, bai juya malƙilla baya ba, ya je mari kuma ya dawo, mun gane ko, ya ci gaba da sallar shi, to hukunci ɗaya da sallar wanda ya kashe maciji ko ya kashe kunama ko kuma ya ceci wani yaro zai fada a cikin mai ko zirijiya, amma bai juya alƙibla ba, ya zama amalun qalilun ne, aikin bai yawa ba da zai iya lalata da sallah. A nan za mu tsayawa. Subhanakallahumma wa bihamdika.
Ga babana yana cewa yana da ƴaƴa mata da jikoki, yake son malam da al'umma sa sa addu'a Allah ta'ala ya aurar da su, ba su mazaje na gari.
To ga baba da yana nema a yi mashi addu'a akan Allah ya bashi ikon ya mata da jikoki, Allah ya ba su maza na gari, kuma Allah ya ba su maza daga nan Abu Zai Gifari. Yawa, in mutane ba su motsa ba, za mu yi point ɗin mutane mu ce baba ƴaƴan nawa ne na kusa kusa ɗin nan kawai, sai mu fara ƙirga ko mu fara daga dama kawai. Eh, a'a, ai shi baba ba zai ce kuɗi ba. To muna roƙon Allah ya gafarta mana zunubanmu, ya ba mu damar shiga aljanna firdausi, ya dora mu akan hanya madaidaiciya, ya ba mu zama lafiya a ƙasar mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Insha Allah.